Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin raƙumi. Mafarkin raƙumi, Muhammadu ibn Sirina a Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 75, a rufin jimi, abin da yake cewa mafarkin raƙumi haƙiƙa ganinsa kawai ɓacin rai ne. Amma idan mutum ya ga ya hau raƙumi ya zama baktu ne, abin da Larabawa suke cewa baktu, kamar raƙumi wanda yake yana da alaƙa da ƙasashen Afirka, wanda yake da gashi busu-busu. To wannan haƙiƙa kuma yana da ƙaton tozo. Haƙiƙa mafarkin irin wannan in mutum ya ga ya hau shi kuma ya ga yana mai biyayya gare shi, ma'ana raƙumin yana biyayya ga wanda ya hau raƙumin, yana tafiya yanda ake buƙata, ba tutsu, ba cizo, ba komai, to lallai zai yi kamar hidima ga wani sarki wanda yake ba'ajame ne, ma'ana ba Balarabe ba ne. Amma idan ainihin raƙumin da yake wajajen ƙasashen Larabawa ne, kamar Jaziratul Arab, ɓangaren yankin Larabawa ne, akwai raƙuman da suke sun fi zama irin wannan yanki ɗin. Za a gan su suna da kyau haka, ba su da yawan gashi buzu-buzu, sannan ba su da yawan irin ƙaton tozo ɗin nan. To irin wannan raƙuma ɗin masu asali, masu kyau, to irin su in ka gan su ka hau su, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa za ka je aikin hajji ne. Kamar yadda ina ganin aya ta zo a cikin Suratul Hajji: "Wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damin yatina min kulli fajjin amiq." Kamar yadda Allah yake umarta Annabi Ibrahim ya yi wa mutane kamar watan yi musu kamar gargaɗi za a ce, ko a yi koya musu kira su zo aikin hajji. Aka ce mazaje za su zo maka, ya kai Annabi Ibrahim, za su zo maka daga dukkan abin hawa mai ɗamfararren ciki, kamar misalin raƙumi, a inda malaman tafsirin baya suka fassara. Na yanzu kuma malamai suka ce a to ai shi ma jirgin sama yana da kama da cikin raƙumi dan yana da ɗamfararren ciki. Ya tuna min kulli fajjin amiq, za su zo maka daga dukkan sasanni amiƙin mafi nisa. Da aka sai malamai suka ce duk wanda ya ga ya hau raƙumi, mai yiwuwa aikin hajji ne zai je, wallahu a'lam.